Babu hannuna a rusa ƙasa ta Najeriya.
Babu hannuna a rusa ƙasa ta Najeriya.
Babu sa hannuna a rusa ƙasata Najeriya.
Babu sa hannuna a rushe ƙasata.
Hakika babu sa hannuna a rusa ƙasata Najeriya.
Babu hannuna a rusa ƙasata Najeriya.
Babu hannayenmu a rusa ƙasata Najeriya.
Jin daɗi ya ƙaurace wa 'yan Najeriya tun daga shekara ta 2015 da suka rasa mulkinsu.
Ni ɗan kasuwa ne, kasuwancinmu ya samu nakasu sosai sanadin hauhawan farashi. Tun lokacin da PDP ta bar mulki a shekara ta 2015. Hakan nakasu ne gare mu babba da kasuwancin.
Ni manomi ne kuma makiyayi. Saboda tsada hawa farashin taki, noma ya gagara, kiwo ya gagara, saboda 'yan ta'adda da suke ƙwace shanu kuma su ɗauke mutum. Don haka wannan ta faru ne tun lokacin da PDP ta bar mulki.
Ni ɗaliba ce wacce muke yajin aiki a yanzu. Mun kwashi kimanin wata 8 kenan muna yajin aiki, wadda hakan bai taɓa faruwa ba a lokacin
Harkar ilimi ta taɓarɓare a ƙasata tun bayan saukar jam'iyyar PDP daga mulki. Ƙiri-ƙiri karatu yana so ya fi ƙarfin ɗan talaka a ƙasata Najeriya.
Farashin abinci ya ninka ya kuma ninkawa. Ga kuma matsalar tsaro da ta addabi ƙasarmu Najeriya. Mun rasa yadda za mu yi.
Mu zaɓi PDP daga sama har ƙasa domin magance matsalolin da suka addabe mu a Najeriya da kuma mu 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya, shin menene abin da ya kamata mu yi?
Mu kori sharar da ta kasa share mana dattin da ke ƙasar mu.
Mu kori tsintsiyar da ta share mana zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali.
Tsintsiyar ta kasa share mana walwala wanda dukkanin ɗan ƙasa ke buƙata yayin demokuraɗiyya.
'Yan Najeriya, mu fito ranar zaɓen shugaban ƙasa mu canza mummunan canji daga canji na alkhairi. A shekara ta 2023 mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar domin ya inganta ilimi, tsaro da kuma ingantaccen zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya.
Duk wanda ya samu gaskiya ya samu rabin rayuwa. Atiku Abubakar mutum ne mai gaskiya. Atiku Abubakar mutum ne mai amana. Atiku Abubakar mutum ne da ba wani mutum da zai ce Atiku ya cuce shi ko ya sata. Don tun da ake labari ba a taɓa cewa Atiku ga sata bai ba. Lokacin da yake kwastan a jihar Kano mu ya taimake mu. Don saboda na san Atiku Abubakar lokacin da yake controller a jihar Kano ya taimaki 'yan kasuwar jihar Kano. Wani abu ya musu? Yasa dukkan kwastan da suke kama kaya idan an fita da su waje, ka sai kaya a nan Kano za ka fita da su a waje, Atiku Abubakar ya hana kwastan kama kayan nan wanda aka sai a jihar Kano. Babu wanda ya taimaki Adamawa irin Atiku Abubakar. Ya ɗauko jami'a ta Amerika ya kawo ta nan Adamawa ya aje ta, madadin ka biya kuɗin jirgi mai yawa ka tafi Amerika, ga ta nan sai ka biya kwata ɗin kuɗin ka zauna kai karatu da kada 'ya'yanka ko 'ya'yanka su karatu. Kuma Atiku Abubakar mutum ne wanda ya kawo gidan ruwa wanda a yau duk Najeriya babu wanda bai san fara wata ba. Ashe kuwa kamfanin da ake buga fara wata ɗin nan ba ƙaramin kamfani ba ne, don ba wani kamfani a gabansa wanda ya kai fara wata. Kuma kamfanin nan a cikin garin Adama Yola yake.
Mu zaɓi PDP ranar zaɓe daga sama har ƙasa domin magance matsalolin da suka addabi ƙasa ta Najeriya da kuma 'yan ƙasa ta Najeriya. Atiku Abubakar. Wannan saƙo ne daga Honorable Alƙali Kaduna, masoyin Baba Atiku kuma masoyin 'yan ƙasa ta Najeriya. Dukkanin 'yan Najeriya, yana da kyau mu yi kishin ƙasarmu, musamman ma 'yan uwana 'yan Arewa. Atiku Abubakar shine mafitar.